Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 25. Bayan wata 3 a gidanmu aka sha bikin ya Hadiza kamar kar a daina. Kwana 3 da gama biki suka ɗaga Nijar. Mamma da ya Fatsima dama gida ɗaya za su zauna. Daga kicin na fito na ji Anta Hajara na magana da ɗakinta. Dama yayarta ta zo, har zan wuce na je ƙofar ɗakin na tsaya. Ni ba laɓanai ba, amma in baka da hankali da cikakkiyar nutsuwa to ba za ka ganni ba. Ita kuwa ta dage sai zuba take. Ai ni yaya na rasa ya zan yi da wannan yar masifar. Yanzu fa kin ga kaninsa da nake faɗa miki, yar gidan nan fa ya aura. Su sai dai su yi ta cin dukiyar a tsakanin su. Kin san fa Abba yana shirya wani abu amma ya ki faɗawa kowa. Katse ta nai, zai raba babban yaya da babban kamfani, zai raba babban yaya ne, zai raba babban yaya ne da babban kamfanin ku kamfani ko to ki ba faɗa masa kar ya soma inji ni. In ba haka ba zai tsinci kanun labarin badakalar da ya aikata wani satin a jaridar Daily Trust, sannan da kafar yada labarai ta BBC. Ke kuma tsohuwar kilaki, ko zuwa kika kashe mata nata auren ki ja ta barikin, ko ki fita ko kuma na tona miki asirin sanadin ɗanki na fari. Kamar kiftawar ido ta sauri jakarta ta fita da gudu. Tunda take wani bai taɓa bata tsoro ba irin na yau. Ita ma Anta Hajara tsuru tsuru ce kamar kaza a ruwan zafi. Fita ne a ɗakin dan in ina kallonta ji nake kamar na kashe ta. Rayuwa ta yi nisa tsakanina da mijina, yana bani kulawa yadda ta dace. A tsakaninmu da Hajara ma baya bambanta mu, sai in faɗan namu ya motsa mi kaca kaca, amma a gaban wasu sai in nuna kalau muke. Wannan abu kuwa na damunta. Sannan ta yi ta yi ta shiga tsakaninmu da babban yaya, amma abin ya gagara. Sai dai fa ta yi alkawarin sai ta shiga, ko da kuwa za ta yi sanadin nata auren. Yau tun safe na tafi gida ta samu abbanta a falo, ta zauna ta faɗa masa ko me ke faruwa. Murmushi yana dubanta. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da za ta iya. Yarinya ce fa, ƙurciya ce ke damunta, amma kafin ta kai matakin hankali zan raba ta da hankalin nata. Girgiza kai yayi Abba, girgiza kai tai Abba. In kuna cewa wannan shedaniyar yarinyar abin da take yi wai ƙurciya ne, abin na bani haushi. Abba, wannan yar abar da kake gani za ta hada wutar da baka tunani. Duk na ji yata, ki kwantar da hankalinki. Kai dai ki samu ki ɗauko wannan takardun, sannan ki ɗauko min namijinki ma iya wanda kika gani. To shikenan Abba. Yau yaushe ne tafiyar tasa? Saura kwana 4. Oke, ki kula ki san yadda zaki bi shi, ko me ina can. To Abba. Ranar wuni ta ba ta nan, sai dare ta dawo. Dama girkin ta ne, shi yasa ba ruwana da su. Ni fa ranar da yake girki na bana taɓa tunanin akwai wata, shi kaɗai nake gani kuma nake ji a raina. Ni kaɗai ce ba wata. Ranar da zai tafi girki na ne kuma tunda na tashi gaba na ke muguwar faɗuwa, sai dai ni ta addu'a. A sannan na kira mama na faɗa mata, ta ce na yi addu'a ba abin da zai faru. Wajajen ƙarfe 12 zai tafi, ya fita ya kai ma Alhaji Baffa sako. Sai ga ta shigo har ɗaki na tana dariya, hannunta ɗauke da kofin ruwa. Ban kula ta ba sai da ta dube ni ta ce, ma san aure yau zan yi wasa da auren naki. Dariya ne. Allah ya baki sa'a, dama shi ai rai ne da shi, in ya mutu ba komai ba ne, sai dai ki tuna shi ramin mugunta gajere ne, in zaka gina shi ka gina shi gajere. Dariya ta kwashe da ita. To wannan ramin naki ne yarinya. Shiru ta jin ya taho, sai ta fara yayyafa ruwan hannunta wurin har da jikina. Da sauri na miƙe. Ke miye ruwanki da ni ne kike shiga rayuwata? Sanyaya murya ta yi. Haba Nana, daga na ce ki daina shan maganin nan, maganin hana ɗaukar ciki, ya kamata tunda ni ban yi ba ke ki shine zaki zage ni? Wasu na faɗa cike da mamaki. Cikin fusata babban yaya ya ƙaraso ya warce maganin a hannunta, yana dubawa da idanuwansa da suka yi ja. Lokaci dai ya dago yana duba na. Miye wannan Nana? Ni ma kallonsa ne. Ita da ka gani a wurinta ita zaka tambaya. Tas ya kwaɗan mari wanda sai da na ga taurari. Dafe wurin ne na fada a ƙasa dabas, na fashe da kuka. Tsawa ya daka min mai razanarwa. Ina sauran maganin yake? Dago kai ne. Ita da ta baka wannan sai ta ɗauko maka sauran. A ita ta bani, ta ce maganin infection ne, shine nake banka kuma kullum huɗu nake sha. Cikin tsananin faduwar gaba ta gwalo ido tana duba na. Shi ma daga kai yana kallon ta. Hajara magana za ta ya fesa mata mari, ya kara mata wani, sai da ya mata huɗu sannan ya ɗanki wuyanta ya hada da bango. Nan take idanuwanta suka fito waje. Cikin tsananin fushi ya fara buga mata kai. Kashedi, wato kin ga bata san magani ba shine zaki cutar da rayuwarta, baki san matsalar da take ciki ba dama. To bari ki ji, wallahi wani abu ya samu matata sai na kashe ki.
Kuka na rushe da shi ya sake ya taho ta kaina da sauri ya rungume ni. Nana, Allah ya kare min ke. Saki na ya buɗe sif ya ɗauko trolley ta da na zo da ita waccan karan, ya shiga loda kayana, komai ma ɗauka yake. Ni dai ina tsaye ina kuka yayin da ita ma take baje kafa take baje a ƙasa da ta dafa wuya tana tarin wahala. Yana gama zuba kayan ya ja hijabi na, ya ɗauko jakata da duka da trolley ya jawo waje, sannan ya kamo hannuna muka fito. A ƙofar ya dakata yana juyawa ya nuna ta, "Fito a ɗakin nan kan na zo na ƙara saki." Da sauri ta rarrafo ta fito, ya rufe ɗakin ya jawo hannuna muka fito. Ban wa kowa sallama bai sa ni a mota muka bar gidan. A airport ba tare da ɓata lokaci ba aka tashi ticket, aka bashi ticket ɗina, sannan ya dawo inda ya bar ni. Wayam ya gani mutanen da ke zaune a wurin ya kalla. "Malam, ina yarinyar da na bari a nan yanzu?" Tashi ya tsaye. "Yanzu wasu mata su huɗu suka zo suka tafi da ita. Mun zata guduwa ta daga gida ga gida, shi yasa muka bar su suka tafi da ita." Wani da ya ji a cikin kansa in ya fahimci mutumin na nufin ta ƙarfi aka tafi da ita kenan. Turka shi, wa ya kwamushe Nana? Masifa ya ɗaukar wa kansa, masifa kenan. Cikin lokaci kankani babban yaya ya hautsina airport ɗin nan, amma ba amo ba labari, kuma kyamaras nasu ba su ɗauki komai ba. Kafin 5 na yamma tashin hankali ya baza ko ina, haka ma 'yan sanda suna ta bincike shiru. Wayarsa ce ta ƙara, ya ɗauko ya duba, Bro ya gani, da sauri ya ɗauka. "Bros, ina kiran wayar Yallaɓiya amma ba ta shiga." Ransa idon sai yana jin kamar zuciyarsa za ta fashe. Da ƙyar ya ce masa, "Tun safe ni ma nake neman ta ban ganta ba." Wani irin ihu ya masa a wayar sai da ya janye ta daga kunnensa ya jin ya lafa ya mayar, sannan yana cewa, "Kamar ya baka ganta ba? Kuma ba fa a faɗa min ba." "Wallahi bro, mun zo airport na barta, na je karɓar mata ticket, shine na dawo aka ce min wasu sun tafi da ita." Daga can dafa kansa ya ma kasa magana, sai kawai ya kashe wayar. A dai ranar ba wanda ya kwanta, daga addu'a sai kuka. Hankalin kowa ya tashi. Anty Hajara kuwa duk tsamar da muke sai da hankalinta ya tashi, dan kana kallon ta kowa na gidan sai ka tausaya masa. Gida tashi guda ya zama kamar na makoki, tashin hankali da babban da babba da ba babba ba yaro. Jaruman kaɗan ne dan baffa ma ba a bar sa a baya ba, ya nuna matuƙar damuwarsa kan batan yarsa. Shugaban kuwa ai har ya kai ga baya gane gabansa, sai dai yayi komai a hautsine. Mutanen nesa da na kusa kowa ya sani, dan wasu ma suna gida. Kenya wani irin sanyin azaba ne yake shiga sassan yasa na buɗe ido a hankali cikin jin kamar ya cikin jini kan ya min nauyi. Bin inda nake da kallo nai sai na ga ɗaki ne tafkeke, ba komai ciki sai katifar da nake kai da wata tabarma a gefe, banda shi ba wani abu na rayuwa. Da dabara na tashi na zauna na dafa kaina kamar an samar flash, na ji komai yana dawo min kaina. Da sauri na duro a katifar ina waige-waige. Can gefe na ƙofa na je zan buɗe amma ta ki buɗuwa, hasali ba ko motsi ba ta yi ba. Duka na shiga yi amma shiru. Hannu na ɗora a ka ina salati da ƙarfi, "Ya Allah, waye ya kawo ni nan?" Juyawa kaina ya shiga yi, na koma da baya na zauna da bar. Na rasa ma ina na kama, ina zan kama. Ni na kasa kuka kuma ba wanda ya shigo. Ban jima da zama wurin ba sai gashi an buɗe ƙofar an shigo. Da sauri na kalli ƙofar, wasu ganda ganda mata ne suka shigo su wasu wajen shida, sai daga bayan su wata mata ce baka mummuna, sai dai daga ganin tafiyar da take kasan wace ita. Wata kujera suka shigo da ita suka sa mata ta zauna, tana wani haɗewa wai sai ka rasa me yasa mutum idan yana jin wata isa ba zai zauna normal ba, sai an nuna maka kafa sannan za a zauna sosai. Kallo na tana wani kafirin murmushi. "Yan mata, sannin ki ko?" Shekeke na kalle ta. "Yawa uwar yan mata, amma kan ki fara magana ya kamata ki san mutum ce ni ba dutse ba, ko sai a bani ruwa da abinci." Jinjina min tai. "Well done baby, haka nake son mutum tsayayye. Sara, Sara, a bata abinci." Wadda aka wa maganar ce ta juya za ta fita, na dakatar da ita. "Bana cin abinci, bana cin abinci ba, ba zan ci abinci ba, nama da lemu." Wannan matar ce ta ce a kawo mata nama plate uku da abinci. Kai waccan ɗin ta ɗaga sannan ta fita. Ba jimawa ta dawo da katon tire a gabana ta aje ta matsa. Budewa na shiga yi, dariyar iskanci ne na dago na kalle su. Amma a kidnappers ɗin ma manyan masu hankali ne ku, sannan ku da kuke da sannan ku da ƙoƙari madam. Dan murmushi ta ci mu yi magana. Kai na daga na shiga bawa ciki na haƙƙinsa har sai da na gama sannan na ture. Oh, babban yaya na ko yana ina yanzu?
Kowane tashin hankali yake ciki. Na faɗa a fili. Kallo na matar ta ce, "Kenan aure gare ki?" Kallon sama da ƙasa na mata na ce, "Au, da baki san ni ba kika sa aka kwamuso ni. To kuma duk Allah ya turo a sace ku." Zabura ta za ta mare ni amma ta fasa, tana cewa, "Au, ashe fa na ce ba duka a tsakanina da ke, amma zan aje ki a nan har ki mutu." Dariya ne. "Haba dai na mutu, sai ka ce wata kaza, kina tantama kenan." "Eh wallahi, ni ki maida ni wurin mijina, ko nawa ne zan baku, ina da kuɗi." Yar dariya suka yi. Matar nan ta ce, "Da gaske kina da kuɗi har nawa?" Biliyan 10. Wani kallo ta yi maza ta ɗago ta kalle ni, ta ɗago tana min dan ba ta tunanin jin haka daga gare ni ba. Ta ɗauka zan mata lissafin yara na bankin kuɗin makaranta. Da gaske yake? To ku da mai kuka ɗauka kawai kuka ko faɗan waye ce ku kawo ni nan? Yar dariya ta, "Wato kin ga ina wasa da ke shine kike tambaya ta waye ce na kawo ki nan? To ki daina wannan fatan, ki daina wannan fatan mu zauna da ni da ke a haka kan ta fatan mu zauna da ni da ke a haka kan ta zo." Kai na daga, "Ashe ke ma yar aiki ce, yar aiki ce, a ina ɗauka ke ce shegiyar." Zaro ido suka yi suna mamakin yadda nake magana ba tsoro. Tashi ta tsaye tana gewaye ɗakin. To kuwa kawo da kanki, ki kuka da kanki, dan wancan sai ta saita miki tunani. Ba komai, in dai ban da haƙƙi akai, in dai ban da haƙƙi ai Allah zai saka min. Kai kawai ta kaɗa ta sa kai ta fita. Waɗannan matan suka take mata baya. A haka aka bar ni ni ɗaya. Kwana na 14 a wannan gidan ba mai duka na ko zagi. Wannan matar kuwa na maida ta kamar kakata. Ita ba har zuwa take wai na bata labari. Dan da na bata labarin gidanmu sai da ta kwalla ta dube ni ta ce, "Anya kuwa mutum ce ke? Yanzu nan har kishiya kin hana ta miki makirci?" Tabbas ma kuwa. To kanwana, kasa zan bari ta min hauka, ba wadda zan bari ta min hauka. Haka ne kam, ki shirya min fushi, ki shirya mai fushi da ke, gobe za ta zo. Dan jimnai sanar na ce, "To wai ita uwar mai ma na mata?" Ka faɗa matar ta ɗaga, "Ni ma ban sani ba." To shikenan, sai ta zo. Da yamman ranar ina zaune, kewar gida duk ta dame ni. Na ji an turo ƙofar an shigo. Waɗannan shirga shirgan matan ne, sai kuma wata mata fara kwal kyakkyawa, ta sha ado cikin wani arnan material, an mai ɗinkin yan tasha, kanta ba kitso, ta saki gashin kuma kana ganin sa na gaske ne, ba ƙari ba ƙari. Sauke ido ne a kanta ina kallon wani wurin, dan da alama wannan ba mutunci za ta yi ba kamar waccan da na raina. Kujera aka sa mata ta zauna tana nunan kafa, amma ko kallon ta ko kallo bata ishe ni ba. Sannu uwar son dangi. Kallon mamaki na mata dan ban gane nufin ta ba. "Baki gane mai magana ba kike nufi? To ni budurwar Habib kanin mijinki ce." Dariya na kwashe da ita ina nuna ta. "To me ya haɗi na da ke da kika sato ni kamar yarki?" Kwaɗa min mari tai sai da na ga taurari. Da sauri na dafa fuskata. "Kin mari wuta muguwa." Cike da mamaki take bina da kallo dan bata ga alamar zan ji tsoron ta ba, ita da take razana mutane. Ƙara min wani marin tai sai da bakina ya fashe. Wannan matar da nake wasa da ita runtsa ido tai kamar ita ake duka. Kafa ta sa ta tankaɗa ta hankaɗa ni, na yi a dungure a ƙasan, na yi dungure a ƙasan. Ta sa aka janyo mata ni gabanta. Haɓata ta kama ta jijjiga kaina. "Kin san kuwa da wa kike ja?" Tofa mata yawu nai. "Da wa zan ja banda jahila jaka mai son maza?" Sakin haɓata ta goge fuskarta, sannan ta ƙara kwaɗa min mari a karo na uku. Matan nan ta kalla, "Ku zane min ita." Da azaba kamar za su ɗau buhu suka rufo kaina. Da hanzari wannan matar ta tare su. "Ku bari." Dakatawa suka yi, sannan ta kalli matar ta ce, "Madan, wannan fa yarinya ce, bai kamata a mata wannan dukan ba." Tashi tsaye matar ta tana bin ta da kallo. Da kyau, da kyau Baira, ashe har kin fara sanyi haka. Ba haka ba ne, wannan din ce dai, kar a dake ta. Hasala matar ta ta kifa mata mari, sannan ta dube su ta ce, "Ku ja min ita zuwa mota, zan ɗauke ta daga nan, zan ɗauke ta daga nan, dan na ba za ki min abin da nake so ba, kuma kin san sakamakon hakan ko." Tana gani aka jawo ni ina kuka suna duka na da kafa har suka fito daga ginin. Gashi da tsawo. Ta sama ta leko, ta saba ta leko, ta ga sun sa ni a boot, sannan ta shiga, su ma suka shiga tasu motar suka bar lungun. Jingina da bango tai tana jin wani ɗaci a zuciyarta. Kai ta kaɗa, mu ja kai ta kaɗa, mu ja da ke Aisha. Morocco. Cikin wani katafaren gida ta sa aka je aka ajiye mata ni. Kwana 10 suna min allurai, sannan ba a bani abinci, na zama kamar mahaukaciya. Yau da wuri ta zo inda nake. Ina zaune na yi jigun, bana iya tunanin komai, dan allurar amfanin su kenan a gaba na ta sa ni a gaba ta sa ni tana duka, sai da ta ga bana motsi sannan ta bar ni. Ruwan zafi ta sa aka kwara min saboda tsabar azaba, ko motsin zafin ma ban na ji.
Gashi na ta danko, ta ɗago kaina sama, cikin idanuwa ta kalla, ta yi wa ta kalla wata, ta yi wata shegiyar dariya. "Haka nake so dama, na mai da ke mahaukaciya." Murmushi na mata, na kaɗa kai. Cikin mamaki take kallo na. "Kina nufin allurar da ake miki ba ta hana ki waɗannan mugayen tunanin naki ba?" Kai na ɗaga na kaɗa mata, ban mata magana ba. Ta kuwa yanka min mari a baki take a baki take. Ta kuwa yanka min mari a baki take, baki na ya fashe, jini ya shiga zuba. Ta watsar da ni gefe. "Ki tabbata a nan gidan zaki mutu. Waye ya gaya miki ana gasa da ni? Wai ke mai amana shine kika ba Habib dukiyar da ko ubana sai ya masa ladabi ko? Kin san kuwa yadda suke da babana, kamar wuta da ruwa suke. Na so Habib iya so, amma ban san me ya tsakaninsu da babana ba. Ya tsane shi. A da shi ma ya so ni, amma tun da kika shiga rayuwarsa a lokaci ɗaya ya juyan baya saboda munafurci, har da shiga gaba ya auri yayarki. Ko ni ban ga abin da kike da shi ba da har mutane suke miki biyayya." Katsaita ne. "Kin ga, ki kashe ni da wannan maganganun da kike, dan ba ganewa nake ba." Juyawa ta, "Har ma magana kike? To ke kika halice ni da zaki hana ni magana?" Kai da ta ƙara so za ta dake. "Kina duka na yau zaki mutu." Tursai gabanta na mugun faɗuwa. Da ƙyar na tashi tsaye, na tsaya a gabanta, ina jin azaba a cikina, ga yunwa ga ciwo, amma na cije na ce, "Aisha kike kowa? Kina nufin ke kika sato ni ko? To bari na faɗa miki wani abu. Ubanki ne yasa kika sato ni, baki sani ba, dan yafi ki matsala da ni. Kin ga wannan gidan da ke yasa kika kawo ni, to gidana ne. Shi yasa hakan kina tunanin ya baki bayanai ne akan nasa. Habib ya aure yar uwata, ina ba ina yar uwata ba haka ba ne. Ya baki bayanai ne dan ki kawo masa ni cikin sauƙi, dan shi sace ni zai masa wuya, dan kamar ƙarfe nake, bana lankwasuwa. Ni da kika ganni bana laushi, sai dai na lausasa wasu. Ke ma ke ki ma yi a hankali fa kamin masoyin naki ya zo nema na. Tabbas kika bari ya san ke kika ɗauke ni, ke kika ɗauke masa matar wa, sai ya raba ki da numfashinki." Shiru ta kafa, maganar tawa bata gane ba. "Ki daina dogon tunani ƙawata, zaki mutu a banza a kaina. Ki je ga mahaifinki, dan shirin kashe ki yake saboda ya dawo da dukiyar da ya mallaka miki gunsa, dan yanzu ya san ke ba yarsa bace, uwarki siyo ki tai, kuma ita ma din shi ya kashe ta. Baki san waye wannan mugun mutumin ba ko? To yana daga cikin tarko na. Nan da kika ga ya dawo da zama, kin ɗauka kamar da ne kasuwanci ya kawo shi. Ha ha ha, yarinya gudowa yi dan yana gudun haɗuwa da ni, saboda na san sirrinsa, dukkan rayuwarsa a tafin hannuna take. Shiru na kama kaina da hannuna da hannu biyu na jijjiga dan ina jin kamar zan suma. Ƙara duba na tai. "Ki je ki sama wa kanki mafita kan ya shafe ki." A fusata ta ranki wuya na, ta jijjiga ni, ta watsar jakar da ta finciko, zaro wata kwalba ta matse ni, ta duran abin ciki, sannan ta fita da gudu. Masu mata gadi na ne suka yo kaina za su danƙe ni, ba zato suka ji saukar duka aka jin sun faɗi, sun faɗi yasa na juyo. Wannan matar ce da gudu ta zo ta kama ni ta rungume ni. "Sannu sannu, zo mu gudu." Ganin ba zan iya tafiya ba sai ta goya ni muka fito a gidan. Duk masu gadin ga su nan a kwance ƙasa. Ko da ta isa gidan bata kula kowa ba, ta wuce ciki. Daɗin tana zaune da wasu mutane. Ta shigo kusa da shi ta zauna tana shagwaba. "Ya dai yata?" "Daddy, na gaji ne." "Okay, je ki huta, zuwa anjima za mu unguwa." "Tom Daddy." Ta tashi ta haye sama, bata shiga ɗakin ba, sai ta wayance ta sauko zuwa kicin. A nan ta laɓe daidai yana cewa mutanen, "Ita ce wannan, zan kawo muku ita anjima, yanzu ku tafi, ita akwai ta bincike. Yarinyar da na ce muku na sa ta sato tana wajenta, so nake na gama da ita, na gama da ita wannan, sannan waccan, dan na san tai mata allurai na fitar da mutum a tunaninsa." Da haka kanta tai sai da mutanen suka fita, sannan ta fito ta haɗo abincin yara, dan ita bata cin abinci kowane lokaci. A ɗakin da ta zauna duk a tsorace, tana jin daɗin shi ma ya fita. Aje abin hannun da ta yi, ta jawo manyan jakunkunanta, ta kwashe kayanta da dukkan kayan amfaninta, ta jidi kayan ta kai mota. Da masu gadi suka tambaye ta, sai ta ce na kawarta ne za ta yi aure yau, shine za ta kai mata yanzu, ma za ta shirya. Komawa ta yi ciki ta sauya kaya zuwa na fati, ta yi kwalliya, sannan ta fito zuwa ɗakin daɗin. Dama ta san ta ya ake buɗe password ɗin ƙofar. Ta buɗe ta shiga. Safe ɗin ma ta san ya ake buɗe, safe ɗin ma ta san ya ake buɗewa. Da haka ta buɗe duk takardun kadararsa da na kuɗin banki da kuɗi billions, ta sa wata trolley karama kamar ta ce amfanin wajen biki. Ta yashe kuɗin ras tas, sannan ta rubuta masa gajeriyar wasiƙa kan ɗan tebul da yake ajiyar takardu.
Da yake ajiyar jaridu. Ta fito tana tafiya kwas-kwas, nan da nan kuwa ta ja hankalin mutane suka yi ta kallonta. Ta jabura ta fita a gidan, tana hawa titi ta fara yanka gudu. Gidan da ta aje ni ta zo ta ga wayan dama saki na ta zo yi ta yi ta ji